أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. تمام، بسم الله، بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar da yadda Allah ya kawo mu wannan lokaci na watan Ramadan, kuma Allah ya ba mu iko har mun fara karatu jiya, za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Jiya mun kwana a wannan aya na wani aya ta 15 ko 51.
51 na.
Za mu tashi daga gare ta yanzu insha Allah. An karanta awalam ya kafihim, shin bai ishe su ba fi ma talabu, cikin abin da suka nema, anna anzalna alaykal kitaba, cewa mu muka saukar maka da littafi alqur'ani, yutla alaihim, wanda ake karantawa a gare su a kansu. Fa huwa ayatun mustamirratun lan qida laha. Ita wannan aya, wato wannan aya da aka saukar musu, wannan wato qur'ani mai dogewa ce, ba ta karewa har abada, bi khilafi ma zukira min ayati, sabanin abin da suka ambata na ayoyi, wato irin na kata Saleh da kuma asa Musa da ma'idatu Isa. Duk wa'annan an ambace su amma kuma sun zo sun kare. Amma shi alƙur'ani aya ce mai dogewa kuma wadda ba ta karewa har abada. Inna fi zalika, a cikin wancan, ay inna fi zalika, a cikin wancan littafi, la rahmatan, wato wannan littafi alqur'ani akwai rahama, wa zikira, da akwai kuma wa'azi, wato tunatarwa, li qaumin yu'minuna, ga mutane masu imani. Allah ya sanya mu cikin mutane masu imani. Na'am.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Qul kafa billahi baini wa bainakum shahida, kace Allah ya isa shaida tsakanin ni da ku, bi sidiki, wajen gaskiya ta, wato in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce kace musu haka. Ya lau ma fi samawati wal ard, Allah ya san abin da ke cikin sammai, wa minhu hali, abin da ke cikin sammai da ƙasai, daga cikinsa akwai halina da halinku, Allah ya sani. Wallazina amanu bil batili, waɗanda suka yi imani da ƙarya, wa huwa ma yu'badu min dunillah, shine abin da ake bauta mawa na wani Allah ba Allah ba, wa kafaru billahi, suka kafircewa Allah, minkum, daga cikin ku, ulaika humul khasirun, to waɗannan su ne masu asara. Fi safaqatihim, a cikin wannan ƙungiya ta su, wato taron su. Safaka kamar dai a haɗa hannu ya haka ya ƙara nan sauti ne, to kusan ana haɗa hannu ko kuma ana haɗa kai, to wannan irin ƙungiyar su suka haɗa shi ne safaqatihim. Har su ishtarawul kufra bil iman, yayin da suka sai kafirci da imani. Wa yastajilunaka.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Wa yasta'jilunaka bil azab, suna gaggautar da azaba gare ka cewa Allah, wato suna neman ka kawo musu azaba da gaugawa. Walau la ajal musamman, bacin wani lokaci na musamman da Allah ya ce, la ja'ahumul azab, da wannan azaba ya zai ke masu fi duniya, a nan duniya, ajilan, da gaugawa. Wala ya ce wannan bagatatan, kuma zai zo masu wato a fake ko kuma kwatsam, wahum la yash'uruna bi waqti itiyani, alhalin ba su san lokacin da abin zai zo ba. To Allah shi kiyaye.
Amin.
Na'am.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Yasta'jilunaka bil azabi, suna gaggautar maka da azaba, wato a cewa a kawo musu da azaba fi duniya, a nan duniya. Wa inna jahannama, wallahi ita wutar jahannama, la muhidatun bil kafirin, mai kewayewa ce ga kafirai. Kun san can a yawma naqulu li jahannama halim talat wa taqulu hal min mazid. Ranar tashin kiyama za a cika wutar jahannama da kafirai da munafikai, har Allah ya ce, to kina son ƙari? Wasu malamai suka ce tana takan ce eh, tana son ƙari. Wasu kuma suka ce a'a, nan kamar yadda malam ya fassara, za ta ce kai, in dai ƙari ne, kamar wato abin ya ishe ta, ta cika, ta cika da kafirai. Saboda haka Allah ya ce wannan jahannama la muhidatun, mai kewayewa ce ga kafirai. Ga ci gaba.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Yawma yaghshahumul azabu, ranar da azaba ke lulluɓe su, min fawqihim, saman su azaba, wa min tahti arjulihim, ƙasa har ƙafafuwan su azaba, ko ina azaba, sama da ƙasa, duk inda suka zuwa suna cikin azaba, cikin wuta jahannama. Wa yaqulu bil ya'i al muwakkal bil azabi, shi wanda aka wakala ya yi masu azaban zai ce masu, ko kuma in an karanta da nun za mu ce wato muna umarni, zuƙu, ku ɗanɗana, ma kuntum ta'maluna, abin da kuka aikata, ai jaza'ahu, sakamakon shi, fala tafutuna na, inji Allah ya ce ba ku iya ƙwace mana. Allah shi kiyaye mu. Na'am.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Ya ibadiyal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, inna ardi wasi'a, ƙasa ta mai yalwa ce, fa iyaya fa'budun, wato duk inda kuke ku bauta min kawai. Ai fi ayi ardin, kowace ƙasa ce kuka je, ta yassarat fihal ibada, wanda ta yassaratu fihal ibada, wanda muka ba da dama ko kuma ta zama kun samu sauƙin yin ibada a cikin ta, bi an tuhajiru, shine ku hijira, ilaiha, zuwa gare ta. Wato duk kuna cikin matsi nan, kafirai sun dame ku, to in kun ji wata ƙasa inda za ku samu damar yin ibada, ku je, wato ku hijira daga inda kuke, ku je ku bauta ma Allah. Ay min ardin lam tatayassar fiha, wanda ba sauƙaƙa ibada a ciki ba. Kanar muslimuna fi Makka du'afa, musulmi sun kasance a Makka suna da rauni, wa kanu fi dhiqin, to a Makka lokacin suna cikin kunci, min izharil islam biha, ba su iya bayyana addinin musulunci su yi. Fa umiru bil hijra, sai aka umarce su yi kaura. Fa hajarul hijratul ula, suka yi kaura, kaura ta farko, wato hijira ta farko, ilal Yaman, zuwa Yaman, wa ilal Habasha, kuma wasu ka tafi Habasha. Wato duka wannan kowanne ya je inda za a bashi addini shi. Kenan za ka iya tashi koyaushe ne kana kunci a nan, ba za a baka kai addini ba, ka je inda aka baka dama kake ganin za ka iya yin addinin ka da sauƙi. Na'am.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani Musiba ko zafin mutuwa. Sun mai laina turja'u, sannan Allah ya ce zuwa gare mu ake mai da ku. Ai la takhaful mauta bil hijra al matsalubati minkum, kar ku ji tsoron mutuwa don yin ƙaura ku je ku inda za ku bauta ma Allah yadda ya kamata. Kar ku ji tsoron wannan, wato fi daril girba, wato a gida za ku je gari wajen na bakunta, ku je ku baki ne. Fa inna kullu nafsin, kowace rai, za'iqatul maut, za a ɗanɗana mata zafin mutuwa, haisu ma kanat, duk inda take. In kun yi hijira za ku mutu, in ma ba ku hijira ba za ku mutu. Saboda haka duk inda kuke za ku dan zafin mutuwa. Don haka ya kamata ku bi umarnin Allah. Fal aula an yakuna zalika fi sabilillahi, wato abin da ya fi ya kasance wannan dan ɗaukar kalmar Allah. Fa yujazikum alaihi, Allah ya sakamta muku. An ce ku hijira, kun yadda kun hijira don Allah, kun ga kenan Allah zai sakamta muku. Fala takhafu min bu'udil wadani, kar ku ji tsoro saboda nisan kun bar garin ku na asali kun kuma wani gari. Sun mazakar ta'ala sawabul hijira, sannan Allah ya ambaci ladan ita hijira din. Faƙala ya ce:
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
To yanzu ana maganar ƙaura, hijira, mutum ya tashi daga garinsu ya koma wani gari amma don Allah. To yanzu mu wancan hijira da aka yi na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun samu irin wannan ganima da irin wannan bayani. To yanzu mu kuma wannan hijira da ake daga nan, sai dai mutum ya hijira daga garinsu ya je garin kafirai, wato shi kuma neman kuɗi. To an samu hijira guda biyu amma da bambanci. Wancan ka bar ga inda za ka yi addini, ka tafi gurin musiba. Kun gani yadda ake ta kashe mutane, a ce wannan sun mutu a jirgi, wannan sun mutu a guri kaza, wai sun yi ƙaura. Haka nan suna tafiya, yara suna tafiya gurare har yanzu ɗin nan. In mutum zai hijiran ma ya hijira, amma dai ya zama bai rabu da addini shi ba. Wallazina amanu wa amilu salihati, wanda suka yi imani suka aikin nagarta, Allah ya ce lanubawwi annahum, za mu saukar da su, za mu saukar da su ina ne masaukin nasu, wa ko kuma za mu tsaye da su. Lanubawwi annahum nanzilannahum, wa fi qira'atin bil musallasa bin nuni min as-sawa'i, la nusabbi annahum min aljannati, za a saukar da su a cikin aljanna, a gurafan, a saukar da su a cikin ɗakuna, gini ne benaye a cikin aljanna, ta jarimin tati al'anharu, ƙorami na gudana, khalidina, wato a ƙarƙashi, khalidina fiya, khalidina fiya, an kaddara masu dawama kuma a cikin wannan aljanna. Kenan in mutum ya hijira dan Allah, dan ya je ya tsaye da addini, ya je kuma a can wannan saboda wannan abin da ya koda ya mutu, to Allah kuma ya alƙawarin zai ba shi aljanna. Ni'im ajrul amilin, ma da ladan masu aiki, hazal ajri, wannan lada. To Allah ya ba mu lada irin na hijira din.
Amin.
Na'am.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Kai zai sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun, wayanda suka yi haƙuri akan cutarwar mushrikai, suka yi haƙuri kuma suka yi hijira don ɗaukaka addinin Allah, kuma sannan suka dogara ga Ubangijinsu. Fa yarzuquhum min haythu la yahtasibun, Allah zai arzuta su inda ba su yin tsammani.
نعم. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
To waƙa ayyin da yawa min dabbatin la tahmilu rizqaha, akwai dabba wadda ba ta iya ɗaukar abin da za ta ci saboda mai ne da'afiha, saboda rauninta. Allahu yarzuquha, Allah ne ke arzuta wannan dabba, wa iyyakum, kuma Allah ne ke arzuta ku, ayyuhal muslimuna, ya ku musulmi. Ai la takhafu fil hijra, ka ku yi tsoron yin hijira, adamu riziki, saboda rashin arziki. Fa huwa amrun fi yadillahi rabbikum, shi wannan arziki al'amari ne wanda yake hannun Allah Ubangijinku, allazi amarakum bil hijra, wanda ya ce muku ku yi wannan hijira din. Wa yadmanu rizqa lakum, ya lamunce muku da arzikin naku, shi zai ba ku inda ya riga abin nan, kama ya zamanu li dawabin da'ifa, kamar yadda ya lamunce wayannan dabbobi masu rauni, tsuntsu ya tashi ya ta tafiya shi je ya nufo abinci kuma ya dawo ya koshi. Sannan kuma ga wasu dabbobi a daji, su ma ba su da abin da haka nan kowanne Allah ya hore mashi, ya lamunce, ya azuta shi, haka nan kuma Allah yake azuta ku. Wa hiya la tamilu, ita wannan dabba mai rauni ba ta iya ɗaukar, ba ta ɗauki wannan abincin nata ba. Wa ma'a zalika tajiduhu min ta'ala, za ta je kuma su samu abincin a gurin Allah madaukakin sarki, wata ishi kuma ta rayu. Fa antum min babu aula, ashe in dabba ko tsuntsaye sun tashi sama sun je sun samu abinci, Allah ya ba su, to ashe ku ne kuka fi cancanta, dama Allah zai ba ku wannan in kun nema. Wa huwa sami'u, Allah shine mai ji li aqwali kuma ga maganganunku, al-alimu kuma Allah masani ne bi dhama'irikum, da abin da kuka kudurci a cikin zukatanku. To Allah ya shirya da mu. Ya kallo a to wala ma kana al'amru bil hijra fi zalika al-hin wajiban, yayin da ya zama hijira a wancan lokaci wajibi ne, wala yatimmu al-islamu illa bihi, musulunci bai cika sai mutum ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Wancan lokaci kana al-khitab liman taraka al-hijra misal, wato ya zama magana, ana magana ga wanda ya bai hijira, misal al-khitab liman lam yadkhul al-islam bil kulliyya. Ana magana wanda ya bai hijira, sai ana magana da shi kamar wanda ya bar musulunci baki ɗaya. Wa zalika qawluhu ta'ala, shine inda Allah ya ce wala in
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنا يؤفكون.
Wala in sa'altahum, idan ka tambaye su ya Muhammad, litarikil hijira, ga wayannan da suka ƙi yin hijira dan saboda tsoron mutuwa ko rashin kuɗi, man khalaqa samawati wal ard, dan ka tambaye su waye halicci sammai, waye halicci ƙasa, wa sakkara shamsa, ya horar da rana, ya hore muku rana, wal qamar, da kuma wata, la yaqulunna Allah, ya ce a Allah ne hore min, Allah ne ya ba mu wannan, Allah ya halicci sammai, Allah ya halicci kasai, kuma sannan Allah shine hore mana rana da wata. Ai kalaka hunna wa sakarahuma, shi halicce su ya hore su. Fa na yi ko to ya ake juyar da ku, ya kuke juyawa, ake juyar da ku, yusrifuna an amrihi bil hijra, ake juyar da ku daga barin umarnin Allah da ya ce ku hijira, wanda kuma shine halicce wayannan abubuwa. Wa qad arafu, kun riga kun sani, man yaskaru lahum, wanda ya hore su, ya hore gare su, ma la yamlikuna, abin da ba su mallaka ba, wala ya qadiruna, ba su da iko a kan shi, an yasilu ilaihi, su kai gare shi, bi aidihim, da hannayensu. Wato Allah shi ya halicci sammai da ƙasa, sannan kuma ya hore rana da wata. To su wayannan da ake magana, tunda kun riga kun san wannan, ya halitta wa mutane ko daga su har mu baki ɗaya, halitta musu ma la yamlikuna, abin da ba su mallaka ba, wala ya qadiruna an yasilu ilayhi bi aydihim, kuma hannayensu ba su iya kaiwa gare su. Wato yanzu haka baka iya tabo wata, baka iya tabo rana, ko ba haka ba? To wanda ya faɗa ya halicci wayannan kuma kace shine ya halitta, to me yasa kuma ya baka umarni sannan baka bi? To Allah ya wasu duka.
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن.
الله بكل شيء عليم.
Allah ya busu da rizqa liman yasha. Allah yake shimfiɗa arziki ya yalwata shi ga wanda ya so min ibadi daga cikin bayan shi. Wannan imtihanan jarabawa ne, sawa'un duk ɗaya, hajara ya yi ƙaura aw lam yuhajir ko bai ƙaura ba. Wani ya yi ƙaura ya je ya samu kuɗi, wani ya yi ƙaura kuma bai samu ba. Da shi ne ai hajara muslima musulmi ne kana au kafiran ko kafiri ne. Wa ya kadir kuma Allah yana kuntatawa, yudayyiqu lahu yana kuntatawa ga mutum ba'dal busdi bayan ya shimfiɗa mashi, ai liman ya sha'u ga wanda ya so ibtila shi ma jarabawa ne kazalika kamar wancan. Ana kuntatawa mutum bayan ya ce ya tashi daga nan ya koma can din, yana yi wa Allah ya kuntata mashi. Wanda bai tashi ba yana yi wa shi ma Allah ya kuntata mashi. Wato duk yanda Allah ya so abin na hannun Allah. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga dukan komi. Wa minhu mahallul busli, Allah shi ya san inda yake shimfiɗa arzikin shi, wa tadyiqi da kuntatawa. Wa zalika la yata'allaqu bil hijra aw adamiha, wannan bai rataye da ai kaura ko ba ai kaura ba. Wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Wala in sa'altahum, wallahi in ka tambaye su, man nazala minas sama'i ma'an, waye yake saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardh, kuma yake rayar da ƙasa, min ba'di mautiha, bayan ƙasar ta mutu, la yaquluna Allah, za su ce ai Allah ne yake yin wannan. Nazalahu wa ahyahu, shi ya saukar da ruwa, shi ya raya ƙasa din. Fa kaifa yataraddaduna, me yasa suke kai da kuma taraddudi fi ittiba'i amrihi, wajen bin umarnin Allah, bil hijra da hijira, min khawfi rizqi, saboda tsoron arziki. Qul lahum, ka ce masu, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, ala thubutil hujjati alaikum, akan tabbatar da hujja akan ku. Bal aksaruhum la yaqiluna, yawan su dai ba su da hankali. Ai tana gode yin biza saboda sun warware wannan, sun ce ga kaza Allah ne ya kaza, amma kuma to lokacin to ai na kai shi kenan. Bal aksaruhum la yaqilun, yawan su dai duk ba su da hankali. Tanaqudihim fi zalika, saboda warware wasu ga wancan. Na'am, fatan alkhairi a ciki kamar yadda muka fara ji ina a cikin wannan aya. Wato wannan da ina da shirin cewa mu samu wasu abubuwa mu karanta na bayanai da na addu'o'i da na waye, to duka dai yanzu sai mu dawo ga bayani, da fatar Allah ya sa mu gama lafiya. Ana cikin kunci, kun san wannan abin da ake cikin na jarrabawa, wato yana yiwuwa ba ma yana yiwuwa ba, jarrabawa sakamakonta nasara. Jarrabawa sakamakonta, ko jarrabawa da ake a makarantu, me ake ko a makaranta na an ce a jarraba, in an ce an jarraba, in ka yi abin ƙwarai ai za a ce kuma ka ci nasara ko? To mu ma haka ne, ai yanzu an jarraba mu, ana jarraba mu, wanda duk ya bi Allah da kyau to zai ci nasara. Muna fatar mu musulmi gare mu irin wannan musiba, irin wannan bala'i da Allah ya kawo mana, muna fata ya zama sakamakon shi alkhairi. Kuma muna so Allah ya ɗauke mana musibar, domin ba mu da haƙuri, yawancin muna kasawa. Mu ce Allah ya ɗauke bala'in, Allah ya ɗauke wannan annoba, Allah ya kau da ita, Allah ya tafiya, dama shi ne ya kawo ta. To Allah ka ɗauke mana wannan bala'i da ya dame mu a cikin duniya baki ɗaya. Amma kamar yadda fara ga muku nan, dama bai yiwuwa kai musulmi a jarraba ka ka ɗauka wai kai kuma za ka kama kaza kaza. A'a, ku duba yadda aka yi mana, ko kuma yadda abin ya faru gare ga duniya yanzu, ba ma nan ba, mu dai a musulmi, a ce yanzu masu zuwa umra ba su zuwa umra, ko ba jarraba ba ce? Nan ma masallacin juma'a ba ka zuwa sallar juma'a kana kallo. Duk wannan abin da aka yi ana kuntatawa ko kuma wannan jarrabawa ne. To amma abin da ake so da mu, mu kuma mu karɓi wannan jarrabawa daga Allah ne. In mun karɓa kuma sakamakon shi alkhairi ne. Haka nan kamar imani yake, Kaga in ka riga ka imani, duk abin da same ka akan imaninka, in ka bi Allah da kyau, me yasa sakamakon ka? Aljanna. Saboda haka nan wanda ya bi Allah da kyau, muna fatar Allah ya saka mana, ya sa mu yi aikin ƙwarai kuma mu ci jarabawar da aka yi mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.